Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Me haka?
Allah su da kin san saboda shagalin da aka je gaba ɗaya ban samu bacci ba ne wallahi. Na gaba ɗaya aka je nake.
Firdausi, ango zai zubar mana da mutunci fa.
Ba zai zubar ba. Ina so ki samu min kofi ɗaya na Good Cafe, kofi ɗaya na Amurti yanzu.
A'a, wai me yake faruwa ne? Sound yana tashi amma na ga guri yayi shiru.
Shayin ya fi daɗi in an zuba masa Good Cafe kofi malam. Shayin ya fi daɗi kai an zuba masa Good Cafe kofi malam.
Sweetheart, me kika bana kai saurin watsakar da ni? Gaba ɗaya jina nake kamar zaki.
Kofi ɗaya Good Cafe, kofi ɗaya Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Ku yi aure da mata masu hikima waɗanda za su gabatar muku da Good Cafe da kuma Amirti zuwa gare ku. Hanya mafi sauƙi ta samun kuzari da watsakewa za ku iya samun shi a wajen dilolinmu da shagunanmu da suke faɗin Najeriya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazaru, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kaitaro kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalin ki uwar gidata, ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kake duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazaru ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazaru bana jira sai gobe.
Lafiya, ku ne na farko.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Ina da labarin wani saurayi da ya taɓa ɗaukar budurwarsa ya kai ta restaurant. Ta ta yin oda, ta dinga oda, ta dinga oda, shi kuma ba shi da kuɗi, da ƙarshe ya arta kare ya barta a wajen. To jama'a, ni ma fa ina cikin wannan halin, ga mata na sai ɗiban kaya suke.
Diya? Gaskiya gurin nan yayi kyau sosai. Duk abin da muke nema mun samu, mata da abin da ba mu yi tsammani ba.
Eh gaskiya, gashi nan kuna ta ɗiban kaya.
Kuma gashi kaya ingantattu. Gaskiya my dear, mun ji daɗi da ka kawo mu nan.
Mun daga tuta, mu ne akan gaba. Mun yi gaba, mun yi nisa, mun je gaba. Duk wanda ya zo mu neman shi marhaba. Gara ɓasa ce, ku zo ku jarraba.
Abun mamaki, kayan Shehu Ɗan Ƙwarai Investment, SDK Textiles na da matuƙar sauƙi. Samu kayayyakin ado na zamani masu inganci da rahusa a Shehu Ɗan Ƙwarai Investment Limited, SDK Textiles, leshi, takalma, jakunkuna, atamfofi, materials, kampala, shaddodi da duk wasu kayayyakin ado na mata. Muna nan a number 33 Unity Road, gidan TM Yola. Muna kuma online business.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta.
Salamu alaikum. Kai.
Amu alaiki salam.
Anta Aisha.
Na'am. Na ji ƙaran mota. Nestan ma yayanki ne ya dawo.
A'a, kada yake ce min yaya bai gaya miki na yi mota ba. Kuma lokacin na tura mai a WhatsApp.
Ni bai gaya mun ba, kin san yayanki da ninkufurci. Ga rashin son magana.
Gaskiya dai ka. Ai kwa dai kan na yi. Wallahi duk na gaji. Ga su nan, wannan tsaraba kici. Ni na gaji, zan je in watsa ruwa. Motar tana waje, sai ki je ki ganta.
To.
Ga su nan.
Gaskiya wannan wani kaya haka? Kai. Je ki ci abincin ki wanka ki zo ki gaya min kullun da kika taka. Kai.
Kamar fa haushin kaina nake ji ko? Kai. Gaskiya ban taɓa tunanin a rayuwata zan iya aikata irin wannan mummunan aikin ba.
Ranke daɗe.
Ni fa ka san mantawa nake da sunan sarautar nan taka.
Baraya, ko kuma ki ce mun kaina, ko kuma ki ce Mika'ilu, duk sunana ne.
To, ko ma dai menene barayan dai. Ya ake ciki?
Akwai, lallai akwai muhimmin al'amari.
To, ni kuma kaga ban ma fito da.
Ni fa ba wani abu nake nema a wajen ki ba. Ke ce ma idan kika tsaya kika saurare ni zaki samu wani abu ta wajena.
To, me zan samu?
Wannan lamba da kike gani, riƙe ta. Wannan lambar tana da muhimmin al'amari. Ki kira ta, za ki yi magana da wata baiwar Allah. Magana ce ta kuɗi. Ki tsaya ki saurare ta.
Wace ce?
Ke dai ki kira, kuma ki riƙe wannan lamba da muhimmanci, domin tana da muhimmanci a gare ki. Ki riƙe ta gam kamar cek na banki.
To.
Hello? Wace ce haka?
An bani namban nan ne aka ce na kira ki, sunana Dr. Zaliha.
Oh, Zaliha. Lalle na san za ki kira ni dama. Ina so mu haɗu ne don Allah idan zai yiwu. Idan zai yiwu ina so in zo har garin Daɓe in same ki. Saboda akwai wani aiki da za mu tattauna mai mahimmanci da za mu baki.
Aiki? Ko dai kina tare da wani NGO ne?
No, a'a. Aiki ne zaki mana da kuɗinsa bai gaza miliyan 5 ba. Kuma aiki ne na wuni ɗaya ko ma na ce na lokaci ɗaya.
5 million?
Eh, zai ma iya kaiwa miliyan 6 ko 7.
A ina za mu haɗu?
Kar ki damu, ki bani waje da lokaci, amma lallai wajen ya zama inda babu wanda zai gamu. Wannan aikin da za a saka ki zai sa mutane da yawa farin ciki, daga ciki har da iyalan mai martaba da ahalinsa gaba ɗaya. Kuma wannan kuɗin da aka baki ba wai iya shi kaɗai ba ne ladanki. Za a ci gaba da tunawa da ke da kuma duk alfarmar da kika nema za a miki. Ɗaya daga ciki har da wajen neman canjin wajen aiki da kuma taimakon da duk ya tashi a yi miki domin ki kafu da karan kanki, da kuma kafa foundation naki na ƙashin kanki, da ma neman ayyuka da za ki samu rufin asiri na rayuwa.
To, amma me yasa ni kuka zaɓa ne wannan aikin?
Saboda muna son ki da arziki, kuma mun samu labarin a koda yaushe kina zuwa kusa da Bintu. Sannan Yarima Bello ya yarda da ke. In kika kawo magani, Bintu tana karɓa ta sha.
Haka ne. But oh my God. Mutanen nan sun min alkhairi da dama. Duk son kuɗina bai kamata in saka musu da irin wannan mummunan aikin ba.
Ki yi tunani akan miliyan 7 da aka yi miki alkawari da ma wasu damammaki da za ki samu.
Miliyan 7 ɗin kashi za ki bani su?
Idan har kin amince, ba za ki fita daga cikin motar nan ba sai da su.
Inna lillahi.
Alhamdulillahi za ki ce, domin arziki ne ba tsiya ba.
Ina dai cikin kaɗai ake so ya zube.
Iya cikin ake so a zubar kawai shi za ki yi.
Zan yi. Ai tana da damar ɗaukan wani cikin.
Eh, ki dai zubar da wannan ki ci miliyan 7.
Miliyan 7. Ranki shi daɗe, cikin nan gobe zai zube.
Allah ya kai mu.
Ni fa na ƙosa 'yar uwata na ganki. Ki gaya wa direban nan gaskiya ya sauri. Haba, ai wallahi ba dan cewa daga Alƙaleri zuwa Daɓe babu jirgi ba da ba za ki zo a mota ba. To Allah ya kawo ki lafiya, Allah ya tsare muku hanya. Sai kun zo. Yar uwata ce za ta zo daga can gida.
Allah sarki, yaya ko ƙanwa?
Duka kuma ƙawa.
To, duk mutum ɗaya, ƙawa kuma ƙanwa. Ta ya za a yi mutum ɗaya ya ɗau duk wannan matsayin? Ƙanwa da yaya da duka.
To, ƙawata ce da muka taso tun na yarinta muke rayuwa da ita. Kuma har yanzu ni da ita kowa ya ƙi yadda wani ya fi wani. Yau ta ce ita na ta girme ni, gobe in ce ni na girme ta. Dukan mu mun ƙi yarda mu tantance mutum ɗaya wanda ya girme wani a cikin mu.
To Allah ya kyauta, Allah ya kawo ta lafiya.
Amin ya Allah.
Kina ji? Ga wannan. Uku za ki sha. Yana maganin wasu ƙananan cututtuka kamar su malaria, duk dai wani ƙananan cututtuka yana maganin sa. Yana da kyau.
To, shi kuma ƙawayen haka yake.
Haka yake.
To bari in ɗan ci abinci tukunna, in ya so sai in sha ko?
To shikenan, ni dai dan Allah ki tabbatar kin sha maganin nan dan yana da kyau.
Haba likita, ke kin fa san bana wasa da magani. Kin san kina bani nake sha ko?
Gaskiya ne. To Allah dai ya ƙara lafiya.
Amin ya Allah.
Kai, amma sun yi kyau wallahi. Ka gan su? Kayan fa da yawa sosai.
Na gani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikis salam.
Ke Zaliha, a ina kika samu kuɗin da kika yi wannan siyayyar?
Na'am. Haba yaya, idan ma wani zai min wannan tambayar ai kai dai ba za ka yi min ita ba. Kamar ba kai na fara gaya wa babban gamdakatar ɗan da na yi ba. Ni fa nake kula da yanzu iyalan hakiman Daɓe. Ni nake kula da su.
Shi ne har kika samu kuɗin da za ki yi wannan siyayyar haka?
Yaya kenan. Wai ka san mutanen nan irin kuɗin da suke da shi kuwa? Ka san kuɗin da suke da shi? Ta, ai suna da kuɗi.
Yallaɓai kenan. Kana da yawan tuhuma. To, ka ji fa ta inda ta samu kuɗin. Yanzu duk wannan tsaraba da ta kawo mana bai fi kai murna da shi ba. Kawai sai ka zo kai ta tuhume, kai ta tuhume tuhume.
Ke ma dai kya faɗa, Anta Aisha, ke ma kya faɗa.
Ke ce kika tuƙo motar nan har Kaduna? Yaushe kika koyi mota?
Tab, yaya, ai a ranar da aka bani wannan motar, a ranar na shiga na fita na koya. Yanzu gashi hannuna har ya kusa faɗawa. A haka na tuƙa ta, ni fa na zo fa, da ita na tuƙa ta fa na zo fa. Ka san fa rigima ta.
Ai rigimar taki ne take bani tsoro, shi yasa nake miki waɗannan tambayoyin. Yaushe za ki koma?
Ina nan dai tukunna. Ina gama zan nemi taransifa in dawo nan baki ɗaya.
Ki bar matar hakimin?
Zan riƙa zuwa ina duba ta lokaci-lokaci, kuma na san manya-manyan likitoci ma za su riƙa zuwa suna duba ta. Daga can gusa. Anta Aisha, don Allah a bani abinci na ci, na gaji da wannan tambayoyin nan.
Kin haɗu da ɗan jarida. Wannan da tambaya, ni ma haka yake min. Ɗan abu kaɗan, ɗan ƙanƙani sai ya ta tambaya a kansa.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani wanda yake bata mutum dukkan lamuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwancin shi ya koma baya. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah, mutane sun sani. Sannan yanda aiki na ke, kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yamma a jikinka ya kwashe ta, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada kwata-kwata insha Allah. Bai kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka nan take, kuma za ka samu waraka insha Allah. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, daidai masallacin Juma'a Sabo, wajen tsohon wurin zamana. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya hitar ne, ka je tudurwa sai ka wace masallacin Juma'a, inda hanya ta rabu huɗu, za ga akwai rumfa wajen da ka tambaya da Malam Tasi'u Dan Gado, za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, daidai police station ta Rimin Keɓe, sun zo nan su kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano, da ka zo ka tambaya da Malam Tasu, za a gwada ma inda muke insha Allah.
Maraɗi sunan shi Malam Tasi'u dan anaji da shi. Da maganin aljanu waraka Allahu ya ba wani ɗan gado.
Yau ranka ya daɗe. A lissafa min kayan nan sai in ga na nawa ne.
Ok to.
Yawwa. Ranka ya daɗe. Don Allah a ina zan gudun ɓuya? Ba na son wancan matan ta gani.
Inan sama.
To.
An kwatanta min shagon nan, an ce ku ne ƙure a dakan abayoyi. Wow, kuma haka ne, na ga abayoyi sosai.
Kwarai da gaske, wannan haka yake.
Akwai masu zuwa nan gurin suna saran abayoyi da akwatuna, suna zuwa suna mana ƙaryar cewa a ƙasar waje suke sarowa.
Yanzu kin gano sirrin kenan.
Sosai ma, ana ce da buguzun. Har ma na gano wacce ta min ƙaryar. Idan ta fito daga maɓoyar nata, ka gaya mata cewa ta daina yin ƙarya.
Ai kin dai ji saƙon ki ko?
Rabu da ita da Allah, ai ita kaɗai ta san wannan.
Kuma daga yanzu ku sani, rantsatsin abayoyin nan da kuma dalla-dallan akwatunan hada lefe da na tafiya a nan IAA Giwa ake samun su. Muna nan a shago mai lamba B356 kusa da Custom Barracks a Hajji Camp a birnin Kano.
Doctor, ka yi waya da su, ka ji halin da suke ciki?
Your Highness, ka kwantar da hankalinka. Please, kar ka damu. Yanzu haka sun ɗauko ta ambulance suna tahowa da ita. Kuma doctors da na tura, they are all expert. Sannan sun mun bayanin duk abin da ake ciki. Tana halin lafiya. So kar ka damu. Kamar a asibiti take yanzu haka. She's fine.
She's fine? What about the pregnancy?
Mun fi damuwa da jikin ita uwar. Batun pregnancy ɗin kuma idan suka ƙara so za mu ji duk abin da yake faruwa. Kamar yadda ka sani ranka ya daɗe, zan yi duk mai yiwuwa don in ga cewa ta samu lafiya. Saboda ranka ya daɗe, ni likitan gidanku ne for over 20 years. So farin cikin gidanku shine farin ciki na. So ka kwantar da hankalinka. Find a place and relax, ranka ya daɗe. Ba ka da matsala in Allah ya yarda. Za ka iya zama a ofisin nan. Zan je in duba mai martaba saboda muna batun ƙoƙarin yadda za mu fidda shi waje.
Kai? Mai martaba ne. Allah ya taimake ka.
Jazuli, kuna tare da su ne yanzu? Ina Bintun?
Ba na tare da su, ambulansin ne ba za ta ishe mu ba. Sun ce kawai na haƙura, amma suna tare da Halima. Ita ma dai Haliman tana gaba, ba ta inda likitocin suke.
Jazuli, kafin ku rabu, ya jikin nata?
A ranka daidai jiki da sauƙi, tana magana tana komai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Anta Habiba, na ce kun yi magana kuwa da Halima?
A'a.
To ani na ɗauka kun yi waya, kuma ina ta kiran wayarta a kashe.
A gaskiya ban yi magana da ita ba, amma ina so in je in ɗan kwanta.
Anta Habiba.
Na'am.
Yaya kuma na zo mu yi hira kuma sai ki tashi? Ina fatan dai lafiya ko? Domin ni dai na san cewa ba ɗabi'ar ki bace baccin la'asar.
Yanzu nake so in fara.
Na san menene yake damun ki, Anta Habiba. Ni kaina jiya na kwana da damuwa akan abin da malam yayi. Ban ji daɗi ba.
Au malam ɗin wani abu yayi ne?
Anta Habiba, mu fa ba yara ba ne ƙanana. Don haka wannan kewaye-kewayen duk ba namu ba ne. Ya kamata mu zauna mu fahimci junanmu don gudun kada mu bari wata matsala ta faru tsakaninmu. Ki zauna.
Babu wani abu da zai faru. Wallahi ni zan iya yafe malam har abada idan har za ki iya kulawa da shi. Dukkanmu ɗaya ne. Ai na riga na yi mai wuyar tunda har na amince aka yi auren nan. A yanda na san kaina kuma na san ni da kishi. Ban taɓa tsammanin Karima akwai wata mace ko wace ce ita za ta shigo gidan nan ba. Saboda kirkinki da irin adalcin da kuka yi mana, da kuma yanda zumunci yake tsakanin 'ya'yanmu, da kuma irin sam da malam yake miki. Na ga cewa idan na hana auren nan ban mana adalci ba.
Shi yasa na ce mu zauna mu fahimci junanmu a matsayin 'yan uwa ba kishiyoyi ba. Don Allah ki fahimce ni.
Ta yaya za a yi a gyara? Sai dai idan har cire masa zuciyarsa za mu saka masa wata sabuwa. Saboda a halin da ake ciki a yanzu, malam ke yake so ba ni ba.
Kar ki ce haka, Anta Habiba. Ni na tabbatar cewa malam ke yake so domin zan iya rantsuwa akan haka.
Za ku ki kafara akan zuciyar ɗa namiji. Za ki iya rantsuwa akan duk namijin da ya haɗa mata huɗu zai yi ikirarin ya musu soyayya iri ɗaya, bayan Allah da kansa ya ce ya halatta musu su yi huɗu, amma ba za su taɓa daidaituwa ba a kansu.
To yanzu ta wace hanya za mu bi maganin wannan matsalar? Domin malam ya daina wannan mantuwar. Mu karkatar da hankalin shi zuwa ga in ma dai zai yi ɗin, to ya zamanto ya yi a kaina ko kuma akan abin da ya shafi dukan mu biyu, ko ni ko ke.
Duk ɓata lokacinmu muke yi a banza. Tsawon shekara 27 idan har ban taɓa yin wani abu da zan burge malam ba, a yanzu ba zan taɓa koyan abin da zan yi in burge shi ba. Ki yi haƙuri, ba wai ina jin haushinki ba ne ba. Ni ba na iya danne abin da ya ɓata min rai a cikin zuciyata. Amma idan har na huce, komai zai daidaita.
Bintu? Bintu? Ya jikin naki? Me ya same ki?
Please, ba mu da lokaci. Kai haƙuri, akwai aikin da za mata yanzu.
Halima, me ya sami Bintu?
Ita kam sun ce ba matsala.
Ba matsala, me ya same ta?
Cikin ne dai kawai suke kamar yadda suke faɗa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya, me ya kawo iyalinka ne asibiti? Ba ta da lafiya ne?
Ba ta da lafiya.
Me ya same ta?
A yanzu dai ban sani ba.
Faiza? Ya da fara'a haka? Me ya faru?
Yanzu na ga an kawo Bintu asibiti. Daga daɓe ba ta da lafiya.
Me ya same ta?
Wataƙila ɓari ma.
Barin me?
Ɓarin ciki ma.
Fa'iza, haka kawai sai ta yi barin ciki?
Kuma ba haka kawai ba ne. Kuma ni na sa a zubar da cikin. Na sa a zubar da cikin ne saboda in samu nutsuwar zuciya na abin da Bintu ta ƙuntata mana a cikin zuciyata. Kar ki manta, Mai Martaba yana kwance a asibiti ne dalilin wannan cikin na Bintu. Don haka ban ga amfanin a bar shi ya ci gaba da rayuwa ba.
Wai da gaske kike yi?
Da gaske na zubar da cikin Bintu.
Faɗa min ya aka yi. Wace hanya kika bi?
Daga yau tsadar data ta ƙare.
Ina ma'abota hawa yanar gizo-gizo, shahararren kamfanin nan mai suna Teraway sun kawo muku data mafi inganci da ƙarkon gaske, ƙasa da yadda ake siyar da data a ko'ina a faɗin ƙasar nan.
Za ka iya siyan katin waya, ma'ana airtime, da kuma data card printing duk a wannan manhaja ta Teraway.
Za ku iya biyan kuɗin kallace-kallacen da kuke yi a gidajenku na talabishin, ma'ana cable TV subscription, tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA bill.
Muna raba POS kala-kala kuma zai same ka a duk inda kake a faɗin ƙasar nan.
Ina ɗalibai ma'abota neman ilimi, kuma ba a bar ku a baya ba, za ku iya yin JAMB services naku.
Ba a nan muka tsaya ba, za ka iya siyan fejin jarida domin canjin suna Ma'ana newspaper change of name publication.
Kwastoma kiyan mu suna aiki awa 24 na kowace rana.
Domin sauke wannan manhaja ta Teraway, ku ziyarce mu a shafinmu na yanar gizo-gizo, ma'ana www.teraway.ng.
Da yawa 'yan ƙasa sun samu abin yi.
Maraba da wannan manhaja abin alfanu, da Teraway muke alfahari.
Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Al-Yusra yayi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Ya kana ganin na kware amma ko sannu babu sai kallo na kake ta yi.
Baby, hotona nake gani akan haƙorinki ba.
Wannan haƙorin?
Eh mana. Baby, dan Allah da me kike wanke baki?
Ruwa.
Kawai kina wanke baki da ruwa shine sai haƙorinki wannan kyallin?
Kaga wannan?
Eh.
Garin fodar Nur yaƙin kenan. Da shi nake wanke haƙorina.
Allah bibi.
Amma fa ba zan baka ba.
Baby, ki bani mana.
So kake wata ta ga hotonta a haƙorinka?
A ina ake samun wannan hodar?
Ga masu buƙatar wannan fodar ta Nuri Yaƙin, za su iya samun ta a kasuwar Sabon Gari wajen Alhaji Isa Usman da ke Abacha Gate.
A kasuwar Kurmi kuma za ku iya samun wannan foda a wurin Alhaji Abu na Jinjiri.
Ko kuma ku same mu a wajen Mansur MBI.
A kasuwar Ƙofar Wambai kuma za ku iya samun wannan hoda a wurin Alhaji Abubakar Sadauki.
Still za ku iya samun wannan fodar a gurin Hajiya Aina'u da ke Sabon Gari.
Haka zalika wannan hoda za ku iya samun ta a wurin Ɗan Sale ko kuma Alin Ciyaman. Hodar Nurul Yaƙin tana cire duk wasu ƙananan cututtuka da suke damun haƙori. Sannan ga masu yin azumi, wani lokacin zaka ci bakinka babu daɗi, ya ɗan yi maka nauyi. Idan kai amfani da wannan hoda ta Nurul Yaƙin, haƙorinka za su yi haske, za su yi tas-tas kamar hasken ƙanƙara. Sannan ana amfani da wannan hoda ne da brush na wanke baki. Hodar Nurul Yaƙin mai inganci da gyaran baki.
Fodar Nurul Yaƙin mai inganci da gyaran baki.
Mai martaba yana can gusa wajen mahaifansu. Ita ma Gimbiya tana can asibiti ba lafiya da ita da su maji daɗi. Shi ne aka umarce ni na jira fada. Idan akwai wasu matsaloli ku sanar da ni, ni kuma na kira mai martaba a waya a sanar da shi.
Allahu Akbar. Mu ba mu da wata matsala sai dai fatan alkhairi. Liman,
Na'am waziri.
ya kamata mu yi wannan hali da mai martaba yake ciki. Ya kamata mu tara mutane a yi nafila, a yi addu'a, a yi alkunuti.
Wannan gaskiya ne, Allah ya ba mai martaba lafiya. Ita kuma Gimbiya, Allah ya tashi kafaɗunta.
Ba wannan kaɗai ba ne Galadima. Irin wannan abubuwa da suke faruwa a masarautu, akwai aikin azalumai da munafukai da mahasada.
Haka yake.
Wannan haka ne waziri. Ruwa baya tsami banza.
Mafi girman addu'a da za mu yi akan munafukai da azalumai da munafukai. Allah tarwatsa duk wani mugu. Ko ba haka ba ne bara?
A dai bi a hankali. Tunda yanzu abin da ya kamata mu mai da hankali a kai shine rashin lafiya, saboda shine a gabanmu.
Duk za a haɗa. Ai Allah maji roƙon bayinsa ne. Kuma za mu yi addu'a irin wacce muka yi wa hakimin daɓe mai rasuwa.
Allahu Akbar. Lokacin da makiya suka sa shi a gaba, ai kai ka jagoranci addu'ar Malam Liman.
Allahu Akbar. Lalle na tuna lokacin da makiya suka ta zuba. Allah ko ya amshi addu'a. Sanda mugu mota ce ta taka shi, ƙwaƙwalwarsa ta zuba, aka ta kankarewa.
Lallai dogari na Kalala har yanzu yana can a haukace, yana cin kashinsa da fitsarinsa.
Baraya, mu je a yi alwala a fara shirin addu'ar nan. Mu ai abin da hakimi Bello ya mana tun da aka kafa da ba a taɓa karamci irinsa ba.
Bismillah jama'a, ai he kuwa yara ƙanana su fito, saboda Allah ya fi jin kukansu.
Kai yake.
A dai sassauta, a kuma bi a hankali.
Ai ba sassautawa wa azzalumi. Mu je a fara.
Gaskiya ne, duka za a haɗa, saboda ba a sassautawa azzalumi.
Wayyo Allah rayuwata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, kai, ina Allah ba zai karɓi addu'ata ba, ya bar ta taron jama'a. Ni na sani, ni mugu ne, su kuma mutanen kirki ne. Kuma Allah baya zalunci, kuma ya haramta zalunci. Na haƙura, mutuwa kawai zan yi.
Allah ya bata lafiya.
Amin. Ina mama?
Na?
Ina mama?
Eh, mama ta koma gida, ta ce amma in an zo tafiya da mai martaba sai a yi mata magana.
Shikenan.
An kai daɗe, mu ɗan je ofis mana yanzu.
Doctor, me ya faru faɗa min?
Mu je ofis ɗin sai mu zauna sai mu yi magana.
Ranka ya daɗe, I'm sorry to tell you that Madam fa ta samu miscarriage.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita kuma fa?
No, ba wani matsala. She will be 100% fine.
Alhamdulillah. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi.
Amin.
Allah kuma ya kawo mana wasu 'ya'yan masu albarka.
Amin sir. Ai ba wata damuwa ba ce, saboda cikin ya zube ne at early stage. Don ko 3 months ma bai kai ba. Amma sai dai.
Sai dai me?
Ma'aikatanmu suna nan suna ta bincike a kai. Suna ta, they are trying to find out whether it was a miscarriage or abortion.
About what?
Abortion, sir. Yes, sir. Ba za mu ɓoye maka komai ba, sir. Ranka ya daɗe, akwai yiwuwar cikin nan zubar da shi aka yi da gangan.
How? A kan me? Don me Bintu za ta zubar da cikinta da gangan?
Okay.
Never. Babu yadda za a yi Bintu ta zubar da cikinta tana sane.
A ranka ya daɗe, kuma dai menene, idan suka gama duk gwaje-gwajen da za su yi, za su zo mana da dukkan bayani. Daga nan za mu san menene dalilin abin da ya zubar da cikin, ko kuma menene dalilin yadda aka yi wannan haka ta kasance.
Ai babu wani bincike da za a yi. Bintu ba yadda za a yi ta zubar da cikinta ko da ba ta cikin hankalinta, ballantana da hankalinta.
Ok sir, ka ɗan yi haƙuri. Zan dawo da dukkan bayanai bayan an yi duk gwaje-gwajen da za a yi. But one thing for sure, madam will definitely be fine.
Ai idan haka ne, babu wani labarin da ya fi wannan daɗi. Je ki faɗa masa, Fa'iza. Na tabbatar da cewa zai ji daɗin jin wannan labari. Kuma ki je ki nuna masa cewa ke ‘yarsa ce ta hakika wanda za ta iya ta yi komai akan samun lafiyansa. Amma wai me yasa ba ku ƙarasar da ita ba?
Umma, ba za mu kashe ta ba. Kawai dai na san ba za ta taɓa haɗa jini da Bello ba har abada. Idan kuma ta ƙara ɗaukan wani cikin, za mu zubar ko kuma mu lalata mahaifar.
Idan haka ne, ai shi ya fi daɗi saboda ni dama jini ne ba a so a haɗa da ita. Matsiyaciya, muguwa.
Halo? Yawwa mama, gaskiya ya kamata ki dawo wallahi. Saboda da alamu yanayin kamar babu daɗi. Hankalinsa duk ya tashi.
Ai ba na son na zo na ga hankalinsa ya tashi akan Bintu. Idan ma mutuwa ta yi, ai ka gaya min kawai. Domin ni na san zai wuya Allah ya bar shi da ita, saboda bijirewan da ya wa iyayensa.
Eh wallahi mama.
Sai an jima, kai ma kada ka sake kira na akan Bintu, in ba dai kai ma so kake in fara jin haushinka ba.
Ok, to shikenan. To a tashi lafiya, ranki daɗe.
Ga dukkan alamu wannan cikin ya zube, don da kunne na na ji likitocin da suna cewa wannan cikin ya zube.
Allahu Akbar. Ashe dai yanda Yarima yake alfahari da wannan ƙaruwar. Ashe ba mai zama ba ne ba. Amma da sauƙi, ai zubewar ciki ba shi da zafi sosai kamar yadda za a haifi ɗa a fara rayuwa da shi, sannan kuma a ce an rasa shi. Amma ba komai. Allah ya ba su wani mafi alkhairi.
Amin ya Allah. Ai ni ma na so bin su asibitin Gusa, amma likitocin suka ce Halima ce kaɗai za ta bi su.
Halima yanzu ai tana can, tunda mijinta yana can. Bari in je wajen Yarima.
Samani, har yanzu baka ce ka yafe min ba.
Yanzu ke Zuwaira, sai na faɗa da bakina na ce na yafe miki, tukun za ki fahimci na yafe miki? Ke baki ga alamun kan cewa na yafe miki ba?
Wannan wace irin magana ce? Wannan shine lokacin da ya kamata ki zo min da wannan magana?
To sai ka da.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه السنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه السنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليه بالمؤمنين رؤوف رحيم. وإن تولوا فقل حسبي الله. وإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكل وهو رب العرش العظيم.
Ko ma wace ce, ai ba kanwar uwa ta bace ko kanwar uwarka.
Bari in gaya maka, yana ta zama mata da jini, ita ma yana zama mata da jini. Za ta ji daga ɗaya.
Ya kake, ka fi kowa sani. You are telling a lie. What? What? Do you know the gravity of the offense you you do?
Oh my God.
Ƙaryarka. What? Na ce ƙaryarka. Ni kake zagi? Ka san waye ni?
An zage ka, waye kai? Idan dan abun duniya ne, ka isa ka zo inda nake? In dan neman wani connection ne da alaka da waɗansu mutane, ka isa ka kamo ni?
Yau, shut up. Wallahi baka da wannan mutuncin. Ka manta ni professor ne?
Are you out of your mind?
Ka manta zurfin karatun da na yi, ƙasashen da na je a duniyar nan, mukamin da na riƙe, sannan kuma matakin karatu na ƙarshe na kai a boko? Ka manta?
Umma, me laifina? Auren Nasir da na yi ko kuma musuluncin da na ansa?
Umma, dan Allah ki haƙuri.
Ƙarya kike ki haɗa ɗan da aka haifa a cikin musulunci da kuma sabon tuba.
Nasir, dan Allah ka sake
Maganar da yake faɗa ba aya kike jawa ko hadisi.
Allah ya Umma.
Fatima, ba za mu rabu. Babu wanda ya isa ya raba da ke duk duniyar nan.
Ni da kai zaka bambance waye uwar waye ɗan.
A bar min ita kashe. Tun da ta ki Ubangiji ta kiye
Ba gwanda mutuwanta da wannan rayuwan ba?
Ni ango ne, mijin Jiddana. Na jinki har cikin raina Jidda.
Ni ma kan nake ji.
Jiddana.
Jamilu na.
Jiddana.
Jamilu na.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gare ka kaɗai muke bauta kuma gare ka kaɗai muke neman taimako.
Kin sha giya ko?
A'a, ban taɓa shan giya ba. Kamar yadda musulmi na gari baya shan giya, mu haka Krista na kirki ba ta shan giya.
Fatima, son ki nake.
Na saci kai uba ne a gurina.
Pasto, ka ba mu dama mu je mu ɗebo makamai, mu yaƙi wayannan mutane.
Saboda sun lalata rayuwar Ruth.
Ki za ki tona mun asiri.
Asali ba mu muka ce ta shiga musulunci ba, ita ta kawo kanta da kanta.
Nakan ji ana cewa matan musulmi 'yan gata ne.
Akwai hakan a cikin Alkur'ani mai girma. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma.
Muna roƙo ka ceto ta daga ɓata, ka kawo ta cikin mulkin ka. Mu yi wannan roƙo a cikin sunan Yesu Kiristi mai cetonmu.
Me kika gani?
Kawai gani ina ne ina sallah.
Sai na zo har garin da kike na ci ubanki. Ke ma ubanki.
In har aka haifi wannan ɗan zai zama abun gori ga Fatima.
Come on, ki sha ki zubar da ɗan banza.
Wallahi ba dan ban taɓa ɗaga hannuna na ɗora shi a fuskar ki ba.
Biyar zai yo.
Wallahi yau da na mare ki. Kace ba musulunci dan Allah.
Kar ka sake ka faɗa min abin da zai.
Idan kin musulunta ne domin ki auri mijina, wallahi gwanda tun wuri ki koma kafircin ki. Wallahi idan ka auri wannan kafirar sai na kashe ta, kuma na kashe ka, na kashe kaina.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi.
Ina da solution. Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes, BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu abin nan. Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
Za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK data.
Ƙarshen tabbas.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi, to ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari, to kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Sugar.
Spice by Mina ingantaccen sinadarin girki domin ɗanɗanon girke-girke. Da sinadarin girki ake tashin mai gida daga bacci, musamman sinadarin da ke ɗauke da sirrin ɗanɗanon girki mai ƙamshi game da gamsarwa.
Suga.
Wannan ɗanɗanon abincin ba irin ɗanɗanon abincin da kika saba min ba ne.
Spice by Mina kenan. Ga ƙamshi, ga ɗanɗano mai sanya nishaɗi.
Spice by Mina, ƙarshen zance.
Ku nemi sinadarin girki na Spice by Mina lokacin karin kumallo, abincin rana da kuma abincin dare.
Lallai Spice by Mina.
Da sinadarin girki na Spice by Mina ake faranta ran mai gida da iyali.
Spice by Mina, daɗin girki ga abincin iyali.
Ƙamshi mai daɗi. Spice by Mina.
A katafaren shagon Spice by Mina muna da sinadarin girki kala-kala nau'in kowane irin girki. Ku tuntuɓe mu adireshin mai lamba 62 EII da Suki a kasuwar Singa a birnin Kanon Dabo. Spice by Mina, sinadarin girki mai daɗin ɗanɗano.
Ba zan iya rayuwa da wannan raɗaɗin azabar a cikin rayuwata ba. Akan wata yarinya, 'yar ƙananan mutane, kake nema ka rasa rayuwarka. Ranka ya daɗe, na san cewar jin labarin cikin Bintu ne ya sa zuciyarka ta yi rauni har ka kwanta jinya a asibitin nan. Idan har Bello bai tausaya maka a halin da kake ciki ya saki Bintu ba.
Gidan sarauta, gidan sarauta.
To ni kuma a matsayina na 'yarka, insha Allahu zan yi dukkan abin da zan yi domin ka samu sauƙi da raɗaɗin da zuciyarka take ciki. Ni ce na ɗauki wata aiki ta ba ta ƙwayoyin maganin ta sha cikinta ya zube. Kai haƙuri ranka ya daɗe. Na yi haka ne domin samun sauƙi da raɗaɗin da zuciyarka take ciki.
Gidan sarauta.
Allah ya baka lafiya mahaifina.
Gidan sarauta.
Amurka da an gama duk gwaje-gwajen da ya kamata a yi, kuma lalle ya tabbata cewa madan ƙwayoyin zubar da ciki ta sha, waɗanda wa'annan su ne sanadiyyan zubewan wannan ciki. Kuma wannan magana ta babu shakka ko kokonto a cikinta. Kuma ƙwayoyi ne waɗanda suke sanannu, wanda ita kanta ya kamata a ce mata san su.
Doctor, zan iya ganin ta?
Ah, why not? Za ka iya ganin ta, za ku yi magana sosai.
Doctor,
Ranka ya daɗe.
zan so mu je wajenta tare da kai.
Ok, sir. Duk da ma dai yanzu hankalinmu akan mai martaba yake, mun fi ba da ƙarfi a kansa. Amma dai za mu iya zuwa ko 10 minutes ne tare da ku, sai in dawo zuwa wajen mai martaba.
Assalamu alaikum.
Your Majesty, ya jiki? Allah ya ƙara sauƙi. Ranki daɗe. Ki ɗan ba mu waje, bari mu ɗan yi wata magana ko?
A'a, ba sai ta ba mu wuri ba. Wannan da kake gani ‘yar uwarta ce.
A'a, bari kawai na fita.
Halima, zauna, ba sai kin fita ba.
Ranki daɗe, I'm sorry for interruption. Ba mu da isasshen lokaci. Akwai abu mai muhimmanci da ya kawo nan don mu yi magana. Wannan ciki ya zube ne, ko in ce an zubar da shi ta hanyar shan wasu ƙwayoyi masu zubar da ciki. Ban sani ba ko kin sha kina sane ko kuma kin sha cikin rashin sani.
Ni ban taɓa shan wani magani ba tare da na sani ba. Duk magungunan da nake sha, likita Zaliha ce take kawo min su.
Waye likita Zaliha?
Wata medical doctor ce a can daɓe.
Qualified?
I think so.
Amma kun zo da magungunan da take sha duka?
Na zo da su, na ebo su duka.
Bari in gansu. Folic acid. This one is okay. Pansida, right? Subhanallah. Ranka ya daɗe. Wannan ƙwaya ɗaya kawai ya isa ya zubar da wannan ciki. Kuma lalle ne duk wanda ya rubuta wannan magunguna Yana sane ya rubuta don wannan cikin ya zube.
Zaliha ce ta baki waɗannan?
Tabbas ita ce ta bani.
Kuma kuka ce ita likita ce?
Tabbas.
Ya zama dole gaya mana sunanta da kuma inda take aiki, domin dole ta zo ta mana bayani akan wayannan abubuwan.
Ai wannan za ku ɓata lokaci. Ku bari kawai ni zan san yadda zan yi isa a kawo ta cikin gaggawa.
Ranka ya daɗe, muna da ƙungiyoyi.
Doctor, ka bari kawai. Idan ma za ku hukunta ta, ku bari in fara yin nawa tukuna.
Kin gani ko? Kin gani ko Halima? Me na yi wa Dr. Zaliha da za ta zubar min da ciki?
Ki yi haƙuri Bintu.
Halima, me na musu?
Ki yi haƙuri.
Jazuli, ku nemo min ita duk inda take a daɓe. Ku kawo min ita da hannunku, ku kawo ta gusa yanzu yanzun nan.
Sammani, ban taɓa jin Yarima da murya irin ta yau ba.
To amma yaya ka ji muryar?
Wallahi ba zan iya kwatanta ta ba. Ka ji yadda yake magana da zafi kuwa? Gaba ɗaya babu sauƙi a cikinta.
To akan me?
Aiki ya same mu Sammani. So yake mu nemo masa likitan nan Zaliha duk inda take, mu kawo ta gosa da kanmu tare da jami'an tsaron da suke tare da mu.
To me ta yi?
Sai Allah. Amma anya wannan abun ba shi da nasaba da rashin lafiyar Gimbiya kuwa? Sammani, zo mu je. Ina 'yan sandan da suke tare da mu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Addu'a ta fara karbuwa.
Ranka ya daɗe, ya kamata ka samu Yarima, ka yi duk abin da za ka yi don ka kwantar masa da hankali. Saboda ban taɓa ganin ɓacin ransa irin na yau ba.
Cikin ya zube?
Yes, kuma deliberately aka zubar da ciki. I'm very sure about that.
To amma dokta, waye ya yi wannan aikin?
Wata likita ce a can daɓe suka ce, amma na san ita ma ba za ta yi wannan abun haka kawai ba. Dole akwai wani dalili.
Ina zuwa.
Saka ta aka yi. Kuma na san duk yadda aka yi daga gidanmu ne aka saka ta. Kai na san ma waye ya sata. Ni fa a yanzu a shirye nake in mutu da koma waye akan Bintu. Wai me yasa ba za su ƙyale ni ba ne? Me yasa ba za su ƙyale min ke ba? Su ƙyale ki mana. Idan so suke na mutu. Kashe ni ya kamata su yi idan so suke mu rabu.
Ka yi haƙuri ranka ya daɗe. Tunda dai tana raye, insha Allahu da ikon Allah zai kawo wani rabon.
Allah ya huci zuciyanka ranka ya daɗe. Don Allah ka yi haƙuri.
Bintu, ba zan haƙura ba. Dole sai na yi fito na fito da su sa'an nan za su fahimce ni.
Kar ka manta ranka ya daɗe. Mai martaba fa yana can shi ma a kwance.
Ah, yaya. Yaya. Yaya.
Stop!
Ko ma wace ce, ai ba kanwar uwa ta bace ko kanwar uwarka.
Bari in ga maka, yana ta zama mata da jini, ita ma yana zama mata da jini. Za ta ji daga
ɗaya. Ƙarya kake, ka fi kowa sani. You are telling a lie. What? But do you know the gravity of the offense you do?
Oh my God.
Ƙaryarka. What? Na ce ƙaryarka. Ni kake zagi? Ka san waye ni? An zage ka, waye kai? Idan dan abun duniya ne, ka isa ka zo inda nake? In dan neman wani connection ne da alaka da waɗansu mutane, ka isa ka kamo ni? Yau, shut up. Wallahi baka da wannan mutuncin. Ka manta ni professor ne?
Are you out of your mind?
Ka manta zurfin karatun da na yi, ƙasashen da na je a duniyar nan, mukamin da na riƙe, sannan kuma matakin karatu na ƙarshe na kai a boko? Ka manta?
Umma, me laifina? Auren Nasir da na yi ko kuma musuluncin da na ansa?
Umma, dan Allah ki haƙuri.
Ƙarya kike ki haɗa ɗan da aka haifa a cikin musulunci da kuma sabon tuba.
Nasir, dan Allah ka sake
Maganar da yake faɗa ba aya kike jawa ko hadisi.
Allah ya
Fatima, ba za mu rabu. Babu wanda ya isa ya raba da ke duk duniyar nan.
Ni da kai za a bambance waye uwar waye ɗan.
A bar min ita kashe. Tun da ta ki Ubangiji ta kiye
Ba gwanda mutuwanta da wannan rayuwan ba.
Ni ango ne, mijin Jiddana. Ina jinki har cikin raina Jidda.
Ni ma kan nake ji.
Jiddana.
Jamilu na.
Jiddana.
Jamilu na.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gare ka kaɗai muke bauta, kuma gare ka kaɗai muke neman taimako.
Kin sha giya ko?
A'a, ban taɓa shan giya ba. Kamar yadda musulmi na gari baya shan giya, mu haka Krista na kirki ba ta shan giya.
Fatima, san ki nake.
Na saci kai uba ne a gurina.
Pasto, ka ba mu dama mu je mu ɗebo makamai, mu yaƙi wayannan mutane saboda sun lalata rayuwar Ruth.
Ki za ba ki tona mu asiri.
Asali ba mu muka ce ta shiga musulunci ba, ita ta kawo kanta da kanta.
Nakan ji ana cewa matan musulmi 'yan gata ne.
Akwai hakan a cikin Alƙur'ani mai girma. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma.
Muna roƙo ka ceto ta daga ɓata, ka kawo ta cikin mulkin ka. Mu yi wannan roƙo a cikin sunan Yesu Kiristi mai cetonmu.
Me kika gani?
Kawai gani ina ne ina sallah.
Sai na zo har garin da kike na ci ubanki. Ke ma ubanki.
In har aka haifi wannan ɗan, zai zama abun gori ga Fatima.
Come on, ki sha ki zubar da ɗan banza.
Wallahi ba dan ban taɓa daga hannuna na ɗora shi a fuskar ki ba.
Biyar zai yi.
Wallahi yau da na mare ki. Kace ba musulunci dan Allah.
Kar ka sake ka faɗa min abin da zai.
Idan kin musulunta ne domin ki auri mijina, wallahi gwanda tun wuri ki koma kafircinki. Wallahi idan ka auri wannan kafirar sai na kashe ta, kuma na kashe ka, na kashe kaina.
Sassauci Islamic Medicine.
Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya da iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer Ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'an nan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto tare da ƙasar Nijar. Sa'an nan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'an nan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Soyayya rayuwa ce, ni tawa damuwa ce, cikin gidan sarauta, amma taban da ba zai goge ba.
Soyayya rayuwa ta zo da damuwa, na so a ce ka fahimta, ita wane ke